A yau a Najeriya fa, eh? Ba fa yaƙi ake ba, ba yaƙi fa ake ba a Najeriya fa. A'a, mutane ne suna zaune a unguwanninsu kawai za a kashe mutum 50 rana ɗaya, magidanci, su mutu su bar marayu. Abinda wasu ba su gane ba har yau fa, daga cikin bala'in wannan bandit, daga cikin bala'in wannan bandit, wannan 'yan bindiga fa, akwai tara marayu da zawarawa. A duk al'ummar da zawarawa suka taru a cikinsu, waɗannan al'umma suna ganin masifa iri-iri. Mace ce ta san gidan aure, ta san daɗin miji, ta san daɗin zama da miji da hidimar da yake mata, yau ta koma ba ta da shi. A lokacin da mazaje ba sa aiki da maganar Manzon Allah, illa waɗanda Allah ya zaɓa, ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, da kuma faɗin shi cewa as-sa'i alal armalati wal miskin. Annabi yake cewa da ni da mai ɗaukan nauyin maraya haka muke aljanna, da ni da wanda yake ƙoƙarin ɗaukan nauyin bazawara, da ni da mai ɗaukan nauyin bazawara. Ana gane wannan ko? E, as-sa'i alal armalati, mai ƙoƙarin ɗaukan nauyin bazawara, wal miskini, da wanda yake miskini. Jama'a, muna gane wannan ko? Yake cewa wato da ni da shi muna, wato yana tare da ni a cikin aljanna, wanda yake ƙoƙarin ɗaukan nauyin bazawara. Bazawaran nan ƙanwar ce, wannan bazawara yayarka ce, a'a garinku ne ɗaya, a'a ka santa ne dai, ya zama cewa ka ware abinci don rabon abincin zawarawa. Me yasa aka kawo armala? Armala ita ce wadda mijinta ya rasu, ba mutallaka ba, armala. Armala ita ce wadda mijinta ya rasu. Jama'a, muna gane wannan? To yanzu nawa muke da su wanda aka karkashe mazajensu? Kaga a nan za ka yaba wa abin da ake yi a jihar Kano. Ina ganin gwamna Kwankwaso ne ya fara wannan ko? Auren zawarawa. Allah ya saka mashi da alkhairi. Ba ƙaramar fitina yake kauda mana ba. Ana ganewa? Wanda ya tara zawarawa ya musu aure, shi fa auren nan ibada ne, ba ana yin sa don a samu wani abin duniya ba ne. Tara zawarawa ka aurar da su, ka rage barna mai yawa, kuma ka raya sunnan Manzan Allah. Idan aka aurar da mace bazawara guda 100, an aurar da namiji 100 tare da ita, ko ba haka ba? So don haka abin da ake yi a jihar Kano na massive abin nan na auren zawarawa, a tara su da yawa a yi musu aure, wasu na cewa barna ne da dukiyar gwamnati. Wallahi ba barna ba ne. Waɗannan zawarawan in ba aurar da su ba, da yawa suna zama karuwai. Kuma ba dan tana so ba, auren ne a ranta, amma Allah bai bata mai auren ba. Shi yasa ba ƙaramin kuskure ba ne tsangwamar bazawara. Ka ga mace bazawara ka tsangwame ta, ita ta san halin da take ciki, ita ta san damuwarta. Jama'a, muna gane wannan? So don haka aurar da su da ake yi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Muna ƙarfafar Sheikh Aminu Daurawa a ƙarƙashin shugabanci ko jagoranci na gwamnatin jihar Kano. Allah ya saka musu da alkhairi akan aurar da zaurawa. Sai ɓangaren marayu, wanda Allah ce kalla bal la tukrimuna yatim. Allah ce ku nan ba kwa mutunta maraya. Zargi ne ko yabo? Zargin mu Allah yake yi. Idan kana so ka fita a wannan zargi, sai ka zama mai mutunta maraya, mai girmama maraya. Jama'a, muna gane wannan? Duk mutumin da ka gani yana kula da maraya, to wannan mutum ba zai tozarta ba. Duk mutumin da yake sa hannunsa ko a masallaci ko a makaranta ko a unguwa ana kula da maraya, wannan mutum Allah baya tozarta shi. Yaushe ne yau kwana 2 ko 3 na ga wani abin alkhairi da ya faranta mani zuciya. Matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare, dama suna mata take uwan marayu, ta gina wani kafataren gida wanda aka zuba marayu a ciki, da cinsu da shansu da karatunsu komi a ciki. Allah ka saka mata da alkhairi. Wannan aikin yana daga cikin abin da yake dishe fishin Allah.
Yake kawo wa al'umma sauƙi. Jama'a, muna gane wannan? Duk da dama ana yaba ma wannan baiwa Allah Hajiya Zainab Nasare akan ƙoƙarin kula da maraya. To kuma wannan aikin da ta yi yana cikin abin da muke nema, don a wasu lokuta marayun suna buƙatar a killace su. Kuma daga cikin abin da al'umman musulmi muka rasa haɗa nan garin Abuja, har yau wannan dai hawaye yana zuba, ba share mana hawaye ba, har yau yana daga ciki gidan marayu. An sha a kira ni a ce kuna da gidan marayu, in ce a'a, muna dai da marayu. Gidan marayu sai dai arna suke da shi, mu ba mu da gidan marayu, mafi yawa ba mu da shi, sai ɗai ɗaya akan samu jefi jefi, amma da yawa ba mu da shi. To abinda wannan baiwa Allah ta yi, a Excellency Hajiya Zainab Nasare, muna mata addu'a Allah saka mata da alkhairi. Kuma ko a ina ku fito da foundation foundation, tsare-tsare na ɗaukan nauyin maraya. Kula da maraya yana taimakawa Allah ya biya maku buƙatarku. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa idan kana so buƙatar ka ta biya, ana ganewa, wa tudrika hajataka, kana son buƙatar ka ta biya, Allah ya biya ma buƙata, damuwar da kake ciki Allah ya yaye maka kuma ya biya maka buƙatar ka. Annabi ya ce irhamil yatim, ka tausaya wa maraya, wamsaha ra'sahu, Annabi ya ce ka shafi kan maraya, wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi a cikin abincinka. To idan ka yi wannan, yalin kalbuka, zuciyarka za ta yi laushi, wa tudrika hajataka, kuma buƙatar ka za ta biya. Idan ka ga wani mutum ya samu dama, Allah ya taimake shi, yana ɗaukan nauyin marayu, to ka zama cikin waɗanda suke son shi kuma suna ƙaunar shi kuma suke dafa masa. Jama'a, mun gane wannan ko? Domin aiki yake maka. Idan Allah zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali sakamakon kula da marayu, abin hada kai zai shafe ka. So don haka duk wanda muka samu yana ƙoƙari na ɗaukar nauyin marayu ko yi musu gidaje kamar yadda aka yi a can jihar Kebbi ɗin na ita wannan baiwa Allah Hajiya Zainab Nasare, ko wasunsu ma a wasu wurare ana yi ba mu sani ba ne. To wanda yake yi muna ƙarfafa shi, wanda ma ba sa yi muna kiran su da su riƙa yi. Bai kamata a ce a Abuja ba sai dai a ɗebi yara a kai su gidan marayun da ba na musulmi ba. Wannan gazawa ce daga wurinmu. Allah ka ba mu iko mu gyara irin waɗannan kurakurai. Don haka yaƙi da muke gani yana daga cikin abin da yaƙi yake kawowa, yawan marayu. Na mana bayanin marayu da aka samu a jihar Borno, sama da yaro 10,000 ba a san makomashi ba. To yanzu waɗannan bandit sun kashe mutum 70. Ko a satin nan na gani a jihar Kwara gawawwaki kwance, banda wancan fa na 200 da wani abu. A'a, wannan tsakanin jiya ko shekaran jiya an tafi wani lungun a jihar Kwara an kashe magidanta, ga su nan kwance. Kuma wannan abin da ake faɗa ba fa magana ba ce ake ta wata ƙabila banda wata. Ina son kada hankalin mai je wani wuri. Wannan abin kamar da gangan ake yi, ana so a cusa ƙasan nan cikin fitina, musamman kuma yankin arewa. Ko da kaɗai an kashe maza an bakku da mata, ai kun shiga fitina. Ko da kaɗai a kashe iyaye a bakku da 'ya'ya, ai kun shiga fitina. Muna gane wannan? Ɗazu ina ganin wasu yara ana yawo da wani bidiyo cewa wasu yara ne almajirai, kamar yadda ake yawo cewa almajirai ne. Ko dai almajiran ne ko dai ba almajiran ba ne, yaran da yaran Hausawa ne ko yaran Hausa Fulani ne musulmi. Muna gane wannan? Ana yawo da bidiyo, ga su nan a cikin leda pure water suna shan shalisho. Yara 'yan ƙanana, ba wanda ya shekara 10 ciki, suna shan shalisho. Wato idan alƙiyama ta tsaya, ya kai uba, idan alƙiyama ta tsaya za ka yi wa Allah bayani da ya ce ya ayyuha lazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ku masu imani, ku anfusakum wa ahlikum naran, ku kiyaye kanku, ku kare kanku da na iyalanku daga wuta. Ba yadda za a yi ka haifi ɗa ka ɗauke shi ka kai shi wurin malamin allo, shi malamin Baka ba shi gidan zama ba, baka ba shi buhun abinci ba, baka ba shi sabulun wanki na yaro ba, ba daidai ba ne. Muna faɗin wannan, muna maimaitawa. Babu wanda ya isa ya ce a kashe tsangaya ko a daina harkar karatun Alkur'ani na tsangaya, amma dole ka yadda cewa idan kiɗa ya canja, rawa ma dole ta yi me? Ta canja. Zamani ya canja. Da duniya tana kwance, ana zaune lafiya. Ni a matsayina na almajirin tsangaya, na yi noma a gonan malamina. A yau wani yaro zai maka noma? Banda noman damuna, mun yi noman rani. Yanzu ai shi ma malamin a Abuja yake ko a birni, ko ba haka ba? Shi ma a birni yake, gonakin ma babu su. A da sai mun tsallake kogi, ana sanyin hunturu. Ni ba gonan barafin da za a shiga, sanyi kamar ya kace-kace da ƙashin mutum, amma dole a shiga a gitta a je a yo noman na a dawo, noman rake, noman kaza, duk mun yi wa malamai. A yanzu abin ya canja, abin ba haka yake ba. Yana da kyau su gwanayen Ƙur'ani su gane haka, su fito da tsarin da zai taimaka gwamnatoci don neman zaman lafiya, su ɗauki nauyin tsangayu, a ɗauki nauyin malaman tsangayu, su tsaya su killace yara, su yi musu tarbiyya. Amma a ce almajirin tsangaya an gan shi yana shan shalushu, ba daidai ba ne, an samu matsala. Malami ya sani amana aka bashi, uba ya sani 'ya'yansa amana ce, 'ya'yansa amana ce. Allah ba zai bar shi ba sai ya tambaye shi. Jama'a, muna gane wannan? Amma wallahi muna kira kullum, muna gaya wa gwamnati, tara marayu babu iyaye matsala ce nan gaba, wani time bomb ne fa. A tara marayu da yawa ba su da iyaye matsala ce. Gwamnati ta san wannan. Sannan wane mataki ake ɗauka don makoman yaran? Ko a je a tara su a primary school a matsayin refugees shine solution? Ba daidai ba ne. Yana da kyau hukuma ta san wannan. Yaran da ake tarawa a matsayin marayu suna zama ƙalubale ne ga al'umma, ƙalubale ne ga al'umma, ƙalubale ne ga ƙasa. Zawarawa da ake kashe mazaje ana barin su ba mai ɗaukan nauyinsu, gwamnati ta fito da tsari na ɗaukan nauyinsu. Idan ba haka ba, nan gaba ba su da zaɓi face su faɗa cikin kasuwanci na abin da ya shafi karuwanci. Mace ta mai da karuwanci sana'a. Ba muna cewa ta yi daidai in ta haka ba, ma'azallah. Amma me mafi yawa ai kaga mazaje ɗaiɗaiku ne za su iya taimakon mace ba tare da sun nemi wani abu ba bil muƙabil, ko ba haka ba? To da haka sai a wayi gari al'amura sun kwance, al'amura sun lalace. Da fatan gwamnati za ta kula da wannan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ta maimaita kisan da aka yi a Uhudu, wato na kashe mutum 70 da aka yi a yaƙin Uhudu. Sai Allah ya ce kada asabtum mithlaiha, ai kuma kun kashe ninkin haka, kun kashe, kun ji musu ciwo ninkin mutum 70 da suka kashe maku a lokacin faɗan Badar. Kun kashe mutum 70, kun kashe, kun kama mutum 70 a matsayin ainihin fursunan yaƙi. Wa innahum qatalu minal mushrikina 70 qatilan, ai su ma sun samu ƙarfi da dama, sun kashe mutum 70 daga cikin mushrikai. Wa asaru 70 asiran, sun iya kama ɗan bursuna guda 70 wanda aka kawo su garin Makka, a cikin garin Madina afuwan, aka ɗaure su. To amma da kisa ya biyo ta kanku, kun kashe 70, kun kama 70, yau kuma an kashe maku 70, sai kuka ce qultum anna hadha, sai kuka kama tambaya me ya same mu, ya aka yi yaƙi ya karye mana, aka kashe mana mutum 70? Wato ko wato ayyu shay'in jara alaina hadha, ko min aina jara alaina hadha, daga ina wannan masifa ta same mu a kashe mana mutum 70 lokaci guda? Sai Allah ya ba da amsa ya ce qul huwa min indi anfusikum. Allah ya ce ku kuka janyo, laifinku ne, ku kuka yi. To kaji, kamar yadda Umar ɗan Khattab yake cewa lamma kana yawma Uhud min al-amil muqbil, shekara da ta zagayo, shekara da ta zagayo aka yi faɗan Uhudu. Bayan an yi faɗan Badar bara, shekara ta zagayo sai aka yi faɗan Uhudu. To nan ne fa uqibu bima sana'u yawma Badarin, sai Allah ya musu uquba Na abin da suka yi a ranar Badar, min akhdhihimul fida, saboda karɓar fansa. Karɓar me? Fansa. Lokacin da Annabi ya shawarce su, an kama 'yan bursuna guda 70, ya za a yi da su? Umar ɗan Khattab ya ce, "Ya Rasulallah, ga shawara ta." Yawwa Umar, bai shawara ka? Ya ce, "Gaba ɗaya a guntule musu kai, duk mu kashe su. Su ne mutanen da suka kore mu daga Makka, suka amsha dukiyanmu, suka ci mutuncinmu, suka yaƙe mu." Ya kawo dalilai, ce don haka gaba ɗaya mu ƙyale su su koma su ci gaba da kafirci, suna tunzura mutane a kanmu, mu gama da su, mu rage mugun iri. Aka tambayi Abubakar, ya ce, "A'a ya Rasulallah, kada mu kashe su, mu karɓi kuɗin fansa, kowa ya biya kuɗi ya fanshi kansa. Na farko za mu samu kuɗin shiga, na biyu kuma za mu samu duniya za ta kalle mu a matsayin wanda ba zubar da jini ya kawo mu ba." Ana ganewa? Dama ka san Umar da Abubakar sanyi ne da zafi, ko ba haka ba? Yawwa, shi Abubakar sanyi ne, shi kuma Umar zafi ne. To bayan sun karɓi kuɗin fansa, Allah ya saukar da aya kuma yana goyon bayan Umar. Ana ganewa? Abinda Umar ya ce a yi na kashe su shine daidai, amma tun da an riga an karɓi fansa shi kenan. Amma dai Allah ya ja kunne, lallai ba daidai aka yi ba. To shi Umar sai yake cewa sakamakon wannan laifin da aka yi wa Allah na karɓar kuɗin fansa, to daga nan faƙutila minhum 70, wannan ya janyo Allah ya jarabci musulmi, aka kashe musu mutane 70. Wa farra ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anhu, sahabban manzan Allah duk soyayyar da suke wa Annabi, a wannan rana sai da suka ranta a nakare, suka gudu suka bar manzan Allah, kowa ya tsere ya kama gaban shi. To kaji, wa kusirat rubaiyatuhu, aka karya wa Annabi haƙora, aka ji wa Annabi rauni, wa salar damu ala wajhihi, jini ya tsilala a goshin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, fiskar Annabi ta yi jini. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da awalamma asabatkum musibatun, a lokacin da waccan musiba ta same ku na kashe mutane 70 a cikin ku zaɓaɓɓu kuma manyan sahabbai, an kashe mutum 70, to kuma ku sani kada asabtum mithlaiha, kun samu dama a baya kun kashe irin wannan ninki biyu ma, amma daga baya kuna cewa qultum anna hadha, wai daga ina wannan? Sai aka ce qul huwa min indi anfusikum, daga laifinku ne, ai bi sababi isyanikum a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda kun saba wa manzan Allah. Hina amarakum Allah tabrahu min makanikum fa asaitum, lokacin da Annabi ya umarce ku kada ku sauka daga kan wannan dutse, ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, amma kuka saba wa Annabi, dalilin da yasa Allah ya jarabce ku kenan. To kaji, ya'ani bi zalika rumat, ana nufin wato masu kwari da baka. Sai Allah ta'ala yake cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi. Allah yana da ikon ya baku nasara, yana da ikon ya amshe nasara. Muna ganewa? Allah yana da ikon ya baku dama, kuma Allah yana da ikon ya amshe damar. Da kuna da dama, sai kuma Allah ya karɓe. Da ku ne a sama, sai kuma Allah ta'ala ya zo ya ainihin dawo da ku ƙasa. Babu yadda Allah ta'ala ainihin bai iya ba. Ai ya fa'alu ma ya sha'u wa yahkumu ma yurid, la mu'aqqiba li hukmihi. Allah yana aikata abin da ya so, yana yin abin da ya ga dama, ba mai bibiyar abin da Allah ya yi yana cewa don me aka yi kaza, ba wanda ya isa. Shi Allah la yus'alu amma ya fa'alu ne.
La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun.
Allah ba a tambayan shi akan abin da yake aikatawa, amma su mutane ana tambaya don me kai kaza, amma baka cewa Allah don me Allah kai kaza. Wannan sai arna, sai arne wanda ba ya da addini shi ke tambaya Allah, ko kuma musulmin da ba ya da aƙida, bai da tauhidi. Ana ganewa? Nan ne nake gaya mana wani wata rana bana da lafiya haka nan, na samu zazzaɓi mai tsananin zafi, sai aka ɗauke ni aka kawo ni asibiti nan Maitama. Ina kwance a asibitin nan, ana samun ruwa haka a cikin dare, kamar wuraren ƙarfe 1n dare zuwa ƙarfe 2n dare, sai aka kawo wani irin jibgegen arne, yana cikin wani irin hali, maimakon ya kira Allah To bai san Allah ba, ihu yake, yana ta ihu, sai da aka sa shi akan gado aka ɗaɗɗaure shi, ba abin da yake sai ihu. Haka da ya ci gaba da ihunsa da ya dame mu, kuma gani gashi ba nesa ba, kuma ihu yake kamar ƙaramin yaro. To can da ya wani irin dogon numfashi, shi kenan rai ya fita. To shine masu asibitin, ma'aikata suka rugo a guje, suka zo suka samu wani kyalle yi da ko kada hankalinka ya tashi. A ina ai Allah ko ina kake mana, ko a ɗakinka ko a gidanka, ba ka da, ko kana lafiya ko ba ka da lafiya, Allah a hannunsa kake, yadda ya so haka zai. Daga baya dai da suka ga abu ya zama, to ƴan uwan shi, mahallu shahid abin da ke so in kawo mana, wai ƴan uwan sun zo, "God, why?" Wai God, ana tambayan God, "Why, why God?" Ana tambayan God. A to ai arne kenan ya haka suke yi, wai suna tambaya ne, "Why, why?" Wana cewa wai, "Why so soon, why so soon?" A kai da kake why din, kai ma za a tafi da kai yanzu, in dai Allah ne. La yus'alu amma ya fa'alu. Jama'a, muna gane wannan? Ba a tambayar Allah wai don me yayi kaza. Allah da ya ɗauki ran mutum a cikin ciki, mahaifiyarsa na jin motsinsa, ta daina ji, a zo a ce mata yaron ya mutu. Yana da ran, Allah ya hura masa ran a ciki, amma bai ga daman ya fito ya ga duniya ba, Allah ya karɓai a cikin.